Anna lil gina'i khawasun, waƙa tana da aibobi, ya ƙirga guda biyar Ibn al-Qayyim al-Jawziya ƙarƙashin wannan bayani na Abdullah bin Mas'ud, dan ya nuna maka Abdullah bin Mas'ud wato masani ne game da al'amari na zuciya, saboda me? Yana cikin fitattun sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, as-sabiqun al-awwalun. Idan babban sahabin manzon Allah zai faɗi magana, to babu shakka wannan maganar akwai buƙatar ka yi tunani mai zurfi a kai. Ibn al-Qayyim al-Jawziya yayi nazarin wannan magana ta Ibn al-Qayyim al-Jawziya ta Abdullah bin Mas'ud, cewa munafinci yana, wato waƙa tana tsirar da munafinci a zuciya kamar yadda ruwa ke tsirar da shuka. Sannan zikirin Allah yana tsirar da imani a zuciya kamar yadda ruwa yake tsirar da shuka. Abdullah bin Mas'ud ya faɗi wannan magana a dunkule, sai ya ce to aibobi da suke tare da waƙa suna da yawa, ya ƙirga guda biyar. Na ɗaya, annahu yulhil qalba wa yasudduhu an fahimil qur'an wa tadabburihi wal amal bima fihi. Waƙa tana shagaltar da zuciya, saboda haka sai ta hana zuciya fahimtar alqur'ani, ta hana zuciya tadabburin alqur'ani, ta hana zuciya aiki da ma'anar abin da ya zo cikin alqur'ani. Waƙa tana sa wannan, kuma babu shakka gaskiya ne. Don haka sai ya ce fa'innal ƙur'ana wal gina ala yajtami'ani fil qalbi, da alƙur'ani da waƙa ba sa haɗuwa a zuciyar bawa. Alƙur'ani da waƙa ba su haɗuwa a zuciya, lima bainahuma min al-tibadi, saboda suna kishiyantar juna. In ka lura, shi ita zuciyar ɗan adam kamar magnet ce, idan ta ji magana mai daɗi riƙe shi take tana maimaitawa. Saboda haka idan mutum ya mai da waƙa abin sauraro, to wannan zuciyar sai ta mai da waƙan abin maimaitawa, don haka sai ta nisanci alƙur'ani. Falƙur'an yanha an ittiba'il hawa, shi alƙur'ani yana hana abi son zuciya, yana hana abi son rai. Wa ya'muru bil ifa, alƙur'ani yana umarni a tsare mutunci. Wa mujanabati shahawati, alƙur'ani yana umarni a nisanci sha'awa, duk abin da zai kai ga sha'awa a nisance shi. Wa asbabul gayyi, da dukkan wani sababi na halaka. Wal gina'u, amma waƙa fa kishiya ce. Waƙa ya amuru bi diddi zalika, ita waƙa tana umarni sabanin abin da alqur'ani yake umarni. Wa yuhassinuhu, waƙa yana kyautata, yana sa maka ka riƙa sha'awar wato abin da ya shafi son zuciya, abin da ya shafi sha'awa, abin da ya shafi sabubba na halaka, duk waƙa na kusantar maka. Don haka in ka lura, waƙa tana hada dukkan masharranta. Waƙa za ta haɗa ɗan ƙwaya, ta haɗa karuwa, ta haɗa kafiri, ta haɗa munafiki, ka gansu a zaure guda. Ashe kaga waƙa tana jawo abin da alƙur'ani yake nisantarwa ne. Saboda haka yasa Abdullahi bin Mas'ud ya ce waƙa tana tsirar da munafinci a zuciya kamar yadda ruwa yake tsirar da shuka, domin tana nisantar da mutum wato daga abin da alƙur'ani yake tsawatarwa gare shi, yake kwadaitarwa gare shi. Sannan ta kwadaitar maka abin da alƙur'ani yake kyamatar maka. Wanda in ka dubi rayuwa ta dukkan mawaka, ka ɗauki duk wani mawaki a tarihi wanda ka sani, in ka dubi rayuwarsa sai ka ga akwai na ƙasa na fasikanci a tare da shi, wanda ko dai duniya ta shaida ko kuwa ba ta shaida ba, amma yana tare da wannan illa. Tana yiwuwa an sani, tana yiwuwa ba a sani ba. Kowane mawaki ko dai ka samu ya shahara da shaye-shayen ƙwaya ko giya, ko ka samu ya shahara da liwaɗi, ko ka samu mazinaci ne tantagariya, ko ka samu yana ta'addanci. Ba ka samun waƙa mutum ya shahara a gare da ita alhali kuma yana riƙe da kamala. Saboda ita waƙa raba ka take da kamala, tana jawo ma na ƙasa a rayuwarka. Wannan fa'illa guda ce da Ibn al-Qayyim Jauziya ya faɗa ƙarƙashin sharhin maganar sahabin manzon Allah, wanda shine Abdullah bin Mas'ud. Yace wa taksib fi qaumin wal fujur fi qaumin. Sannan ita waƙa yana cewa akwai malamin da ke bayani yana sharhin maganar Abdullah bin Mas'ud, Yace as-sama'u yurisu ba'd an-nifaqi fil qaumi wal inad fi qaumin wat takzib fi qaumin wal fujur fi qaumin. Ita waƙa zaka ga tana samar da wato illoli daban-daban ga mutane. Wani mutumin waƙa tana samar da munafinci gare shi, wani mutumin waƙa tana samar da ƙaryata gaskiya, wani mutumin zaka ga waƙa ta samar masa fajirci. A dalilin waƙa ya zama fajiri, saboda a dalilin waƙa za a waye gari mutum yana sha'awar rayuwar kafiri, yana sha'awar rayuwar mutumin da ya tabbata maƙiyin manzon Allah ne, amma saboda waƙa yana son wannan mutumin. Wa aktharu ma yurisu ishqa suwari wastihsanil fawahish wa idmanihi. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce to mafi yawa waƙa tana samar wa mutum sha'awar surori, kallon tsiraici da sha'awar alfasha. Wannan duk waƙa tana tare da shi. Kuma zaka gani in aka ce ma mawaka ne, to dama fasikanci tare da su ba wani abu ba ne sabo, kowa ya sani. Sai ya ce bi saqalil qur'ani alal qalbi, ya ce waɗannan abubuwa da muka ƙirga suna sa alqur'ani yayi nauyi akan wannan zuciyar, saboda ita zuciyar ta ɗauki abubuwa na saɓon Allah masu yawa, don haka alƙur'ani ba zai iya zama a kai ba. Wa yakrahuhu ala sam'i, don haka sai a kai ga lokacin da musulmi ne, amma idan aka sa ƙira'a ta alƙur'ani sai kaga ya fara ƙyamarsa, baya so, saboda zuciyarsa waƙa ta riga ta yi masa lahani, ta dasa munafinci a ciki, don haka alƙur'ani ba zai iya zama ba. Mutum nawa ne wanda za ka samu bai sha'awan alƙur'ani, da zaran an sanya karatun alƙur'ani wallahi hankalinsa tashi yake, bai so. Mutum nawa ne za ka samu a motarsa akwai kaset na waƙa sun kai guda 100, amma ba shi da tilawa ta alƙur'ani, kaset na tilawar alƙur'ani guda ɗaya babu shi. Kuma da za a buɗe rediyo ya ji alƙur'ani ake karantawa, kashewa zai. Amma fa waƙa ya haddace na musulmai da na kafirai bila adadi. Shine Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce wa haza ma'anan nifaqi, ai wannan shine ma'anar munafinci. Ko akwai wani abu daban? Kana musulmi, zuciyarka an wayi gari shedan ya ƙwace, a maimakon a samar da imani a cikinta. Wannan ba shine munafinci ba? Kuma haka ne. Wannan illa guda kenan. Yace illa ta biyu, fa inna asasan nifaqi an yukhalifa adh-dhahirul batina. Ai asali munafinci ya ginu ne akan cewa ka bayyana sabanin abin da ka ɓoye, shine munafinci. Sai ce to in ka dubi mawaƙi, sahibul gina'i baina amrayni, duk wani mawaƙi akan haka yake. Mawaƙi zai faɗa ma magana kana jinta kamar hikima ce, ƙarya ce. Zai faɗi magana mai kyau, kowa yana sha'awarta, amma shi yana akasinta. Saboda haka magana ce zai faɗa don jan hankali, amma yana cikin waɗanda suka fi nisantar wannan abin da yake magana a kai, ko da akwai hikima cikin maganarsa. Ya ce fa'innahu yuzhiru ragabata fillahi wa daril akhirah. Mawaƙi yana iya nuna maka yana sha'awar abin da ya shafi addinin Allah, yana sha'awar abin da ya shafi lahira, ba mamaki waƙarsa ta shafi wa'azi da sauransu. Amma ya ce duk da haka qalbuhu yagli bi shahawati, zuciyarsa tafasa take da sha'awa, wa mahabbatu ma yunafi ad-din min al-lahwi wa alati, tana cike da abin da ke kawar da ainihin wato imani, yake kawar da addini, abin da ya shafi wato shagalta da kuma abubuwan da suka shafi fasikanci. Yace na uku, fa inna min alamatin nifaqi, daga cikin alamomin munafinci wanda Alqur'ani ya tabbatar da shi, qillatu zikrillah. Allah ya gaya mana a cikin Alqur'ani munafikai suna karanta zikirin Allah, wato zikirin Allah kaɗan ne gurin munafikai. Yana cewa la yadhkuruna Allah illa qalila, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Munafikai ba sa zikirin Allah face kaɗan. Sannan idan sun tashi zuwa ga sallah fa, idza qamu ila salati qamu kusala, wal kaslu inda al-qiyam ila salati wa nafr salati. Munafikai suna kyamar sallah, suna gudun sallah. Sai ce wa hadhihi sifatul maftunina bil gina'i. To ka dawo ka dubi wanda ya jarabtu da jin waƙa, Ka tabbata waɗannan siffofinsa ne. Wanda ya jarabtu da jin waƙa yana da wahalan zikirin Allah. Abu ne mai wahalan gaske ya yi zikirin Allah, saboda waƙa da zikirin Allah ba su haɗuwa. Sannan al'amari na ibada za ka ga yana da nauyi kansa. Sai ya ce na huɗu, wa aidan almunafiki yufsidu min haisu yadhunnu annahu yuslih. Munafiki yana barna ta inda shi yana ganin kamar gyara yake yi. To in ka dubi waƙa haka nan take. Sahibu sama'i yufsidu qalbahu wa halahu min haisu annahu yuslihuhu. Ya ɗauka yana gyara zuciyarsa, alhali kuma bata zuciyarsa yake. Yace wal muganni yad'u al qalba ila fitnati shahawati wal munafiq yad'uha ila fitnati shubuhati. Na biyar ya ce ta inda waƙa da munafinci suke da alaka, ya ce ita waƙa tana kiran mutane zuwa ga bin sha'awa. Munafiki fa yana kiran, wato yana kiran mutane zuwa ga fitinar shubha, ya kawo ma rikita rikita akan al'amari na addini. Kaga suna da alaka kenan. Saboda haka Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce maganar Abdullah bin Mas'ud magana ce ta gaskiya, kuma duk mutumin da ya nazari kanta zai tabbatar da haka. Yayi magana mai tsawon gaske wanda ya ɗauki shafuka sun fi 20 yana sharhi akan maganar sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya masa kayya da alkhairi. Ya ɗauko bayanin al-Imam ad-Dhahhak,